Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirri.
Eh, zan iya.
Labiba, za ki ƙara yin wani sharrin kenan ko?
Ni?
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Barka da salam. Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Ban ganka a gurin ɗaurin aure ba kuma.
Wanne ɗaurin aure kuma?
Na'ima da Maina.
Aure?
Aure kuma?
Fatiha.
Auren Na'ima Sidi da Maina.
Aure ya ɗauri fa.
Sadaki ₦100,000.
Yawa.
Rakadan ba ajalan ba. Ya biya ku shaida. Allah ya kai rana.
To. To a je a gaisa.
Uban ango, uban amarya, ina fatan alkhairi.
Na sanya alkhairi.
Me yasa za a ɗaura mata aure? Waye ɗaura mata aure kuma? Yarinyar da take kwance ba ta da lafiya.
Wana na kira ya mata waliyi. Shi kuma Maina limamin babban masallacin nan ya yi masa wakili. Saboda gudun matsala, na gaji da kwan gaba kwan baya. Kaga Na'ima tana son Maina, Maina yana son Na'ima. Shi yasa aka ɗaura auren nan saboda gudun abin da zai je ya dawo. Kuma a dalilin shi ne ma fa ta je ta yi wannan hatsarin take neman rasa rayuwarta.
Salamu alaikum.
Ya jikin nata?
A da sauƙi. Kun ga ban dawo da wuri ba ko sakamakon gwaje-gwajen ne ba a gama shi da wuri ba shi yasa. Sannan babban nasarar da aka samu ma shine hadarin da ta yi bai shafa abin da yake cikin cikinta ba.
Kamar ya?
Eh, tana da ciki.
Ciki?
Ciki?
Ciki kuma?
Kwarai kuwa, tana da ciki juna biyu wata 3.
Ya za a yi ta ciki? A'a. Ya za a yi ta ciki? Doctor?
I don't know.
Habba, habba. Ba abun mamaki ba ne. Habba. Ni na tabbata yadda kike rufa-rufan nan, akwai abin da kike shiryawa ta ƙarƙashin ƙasa.
A'a ya Sidi. Kar ka yadda ka min sharri. Duk wanda abin nan zai wa zafi a bayana ne. Ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Kar ka watsa min tsaba ka ji su bi ni. Ba na so.
To wai ya aka yi ta ciki?
Na'ima. Waye miki ciki, Na'ima? Waye miki ciki, Na'ima?
Cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Soyayya gudan jini inda rabo zan ɗauka. Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa.
Na zama allura cikin ruwa sai mai rabo zai ɗauka.
Karmi ban kwana, karmi ban kwana, karmi ban kwana. Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, Kusa da bankin UBA da bankin Union. Kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Doctor, ya jikin Na'ima?
A ku yi haƙuri da abin da zan gaya muku. Saboda Na'ima ta samu matsala a ƙafarta kuma ba za ta sake takawa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Dr. Hashim.
Ni kuma Zax.
Sunanka na fara ji kafin ga fuskarka.
Gani na ka zo yi ka kuma wani abu mai amfani ne yake tafa da kai?
Gani na kansa wani abu ne mai matuƙar amfani a wurin tarin mutane.
Sai kai rashin sa'anni bana daga cikin tarin mutane.
Rashin sa'ar ina ganin kamar taka ce ba tawa ba.
Daga cikin mintuna 2 da na baka, ka ci ɗaya, kai ƙoƙari ka amfana da ɗayan da ya rage.
Na zo mu yi magana ne akan Batula. Ka janye daga neman aurenta. Ni kuma zan baka naira miliyan 10 ka je ka nemi wata.
Dr. Hashim ka ce kake ko? Ni ba bakon miliyan 10 ba ne, tun ina ƙarami nake kwana akan daloli. Kuma kuɗaɗen da na juya daga lokacin da na san kuɗi zuwa yanzu, idan har ka ji labarin adadin su, ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka ba.
Dan mai gadi yana kula da babban gida mai bene. Hakan ba abin alfahari ba ne a wurinsa. Kai fa mai gadin dukiyar wasu ne.
Haka ne. Za ka iya tafiya da fahimtarka. Amma kan mu sake haɗuwa. Kar mu sake haɗuwa da irin wannan yanayin. You are to regret that.
Wataƙila za ka yi asarar dukiya ne. Da kuma ita yarinyar.
Mun gama da wannan kenan. Yanzu kuma me next agenda mu? Sorry. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Eh, to gane nan zuwa. Eh, ina office ne, gane nan.
Subhanallah.
Ah, dole sai na ya kamata ka ci wannan waje. Eh, wani ɗan matsala ce ta taso, wallahi dole ne in je yanzu.
To ai chairman, wannan shine lokacin da ya kamata mu zauna mu yanke hukunci akan wannan issue din. Saboda in ba mu tsaya mun tantance a yanzu ba, za mu iya jawo kamfanin nan mummuna asara. Kaga da mu da kamfanin duka a ƙarƙashin
Wannan abin da yake gabana ɗin nan babu yadda zan yi, ya zama dole ne in je a yanzu yanzu.
Inna lillahi.
Duk wata asara da za a tafka to sai dai a tafka, amma wannan ya fi muhimmanci a jira. Ai haƙuri.
To me yake faruwa haka?
Ka yi haƙuri yaya, na san ba ni ce zaɓinka ba, amma kada ka ɗauki hakan a matsayin laifina.
Na sani. Ni ma kuma kada ki ga laifin zuciyata, don zuciyata tana cewa abin da take so.
To yanzu menene makomar soyayyarmu?
Sai abin da Allah ya yi.
Idan har Allah ya kaddaro aure tsakaninmu, ba zan ji daɗi ba in dai har kana tunanin wata.
Ki ma fara roƙon Allah auren ya fara tabbata tukunna.
Iyayenka sun tirsasa maka a kaina, ni ma kuma iyayena sun bani goyon baya a kanka.
To yanzu so na kike yi ko kuma a kina bin zaɓin iyayenki ne?
Maganar gaskiya, duka biyun nake yi. Ina son ka. Kuma iyayena su ne suka bani damar na so ka.
Hello? Na'ima ta yi hatsari? A ina? Wani asibiti? Ok, to gani nan zuwa. Ina zuwa.
Allah ya bata lafiya. Allah ya sa accident ɗin ba serious ba ne.
Amin. Ni zan tafi.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Ba ni da zaɓi ne. Ki haƙuri. Assalamu alaikum. Na umma.
Sadiq, kana ina?
Eh, na zo asibiti ne.
Me kai ka asibiti? Na ce me ka je yi asibiti?
Eh, dama Na'ima ce suka yi accident, sai na zo in duba su.
A yanzu duk ka manta irin wulakancin da yarinyar nan ta yi maka? So bi fa muna kai mata kaya tana dawowa da shi. Aka ce ba a son ka, ba a ƙaunar ka. Shine saboda rashin zuciya dan ta samu matsala ka bi ta asibiti?
Umma, ai na ga rashin lafiya ne, kuma na san ke ma za ki zo ki duba ta ko?
Ba na son jin komai daga gurinka. Ka saurara ka ji abin da zan gaya maka. Wallahi daga yau, daga rana mai irin ta yau, idan na ƙara samun labarin cewa ka bi hanyar asibitin nan mako, sai ranka ya yi mummunan ɓaci. Wallahi zan yi fushi da kai, ko magana ba zan ƙare maka ba. Ka ji na gaya maka, mara zuciya.
To.
To maza maza yanzu ka bar asibitin. Maza kafin ranka yi mummunan ɓaci. Sakarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas na cuci Na'ima. Da na sani da ban aikata hakan ba. Yanzu gashi na jefa ta a cikin wannan bala'i. Allah, na yi nadama aikata.
Maina, me ya faru tsakaninka da Na'ima har ya kawo sanadiyan wannan hatsarin? Na ji kana faɗa. Me ya faru?
Ban san wace irin kaddara ce take bibiya ta ba, Batula. Amma watakila ba ni da rabon yin aure ne.
Kar ka ce haka. Allah ne bai kaddara ni matar ka bace.
So tari kaddara daban, matakan da muke ɗauka daban. Mafi akasarin mutane suna jingina wa kaddara gazawarsu. Ni kuma wannan ita ce gazawata.
Babu gazawa, haka Allah ya tsaro.
Wataƙila da na tsaye da hankalina a kanki, da abubuwan nan duk ba su same ni ba.
Kai haƙuri.
Ki zan baiwa haƙuri. Ki haƙuri. Ni zan tafi sai wata rana. Amma tabbas zan yi wani abu.
Me za ka yi?
Zan gyara kurakuraina ta hanyar da ya dace.
Tallafi raina karki jina, Numfashi na sai mai sona, ta yi min halacci da kawaici da azanci, kokorai na ya hali.
Dakta, abin babu kyan gani, babu daɗin ji. Na'ima ta haɗu da jarabawa.
Na ƙuna dalilin ƙauna da kika alama na karama da salama da mutunta.
Allah ya bata lafiya.
Amin ya Allah. Yaushe za ka je?
Ina?
Duba ta mana asibitin.
Babu rana.
Ya kamata ka manta da duk abin da ya faru a baya. Ana cikin halin larura a yanzu.
Saboda in manta din yasa na ce ba zan je ba. In kin je kawai ki gaishe ta.
Shikenan. Ba damuwa, ni na tafi asibitin.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Da aka yi hakan kuma ta nuna kishin?
Tabbas, lokacin da muka dawo gida bayan muna zaune, na yi ta ƙirƙiran abubuwa wanda zai nuna cewa ina tarairaya ta, ina son ta, wanda hakan ya sa hankalin Na'ima ya tashi ta fita waje. Ta yi ta kira na a waya ban ɗauka ba. Da ƙarshe ta yi min text inda ta rubuta cewa ta gode da cin fuskar da na yi mata. A text message da ta tura.
Ba shakka, ga saƙonta nan.
Daga nan shine ta ɗauki mota cikin ɓacin rai da tashin hankali har ta je ta yi wannan hatsarin.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zan zo ba.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta a haye mata ku firfito.
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa Kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website, muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me zaki yi?
Hello? Me gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Baƙuwa muka yi ne?
Wow! Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yadda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes
Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu. Haka zalika, a cikin nasarorin da muka samu, mutane da dama sun ƙara runguma da kuma karɓar yadda za su rinƙa warkar da cututtukansu ta hanyar amfani da magungunan gargajiya kuma magunguna na addinin Musulunci. Lalle cibiyar Alhikima tana samun addu'o'i a gurin al'umma, domin wannan shekaru da ta ɗauka tana aiki, addu'o'in al'umma ƙwarai sun taimaka wajen samun ƙarfin gwiwa da nasarori.
Kina ta kirana, kina ta kirana, me yake faruwa ne?
Dakata, ina so in tambaye ka. Me yake tsakaninka da wannan yarinyar da ta kira ka ɗazu? Ya naga hankalinka ya tashi wai lokacin da aka kira ka aka ce maka wannan yarinyar ta gidanku ta yi hatsari.
To yarinya a cikin gidanmu ta yi hatsari kuma shikenan an kira ni sai.
A'a, dan dakata, me yake tsakaninka da ita?
Ya ke mun irin waɗannan tambayoyi?
Shi nake so in sani, me yake tsakaninka da ita? In baka da wata alaka da ita, ta yaya hankalinka zai tashi irin haka?
Yanzu ke kina da bakin magana bayan irin abubuwan da kika yi mun kuma na yafe miki.
Ba a haɗa soyayya ta da wata, ina so ka san wannan. Ba zan haƙura da kai ba, kuma baka isa ka aure ni sannan kuma ka koma kana soyayya da ita wata ba, wallahi ba zai yi ba.
Ta abin da zaki ki je ki.
Okay, haka zaka ce kenan? Haka zaka gaya mun? Shikenan.
Ki yi haƙuri Na'ima. Na yi kuskure a matsayina na 'yar Adam. Ban yi la'akari da ra'ayinki ba, na tursasa ki akan zaɓina. Na yi gaggawa, ban tsaya na fahimci abubuwa inda suke ba. Sai dai na yi haka ne domin nema miki mafita da kuma ɗora ki akan abin da ya dace.
Abin da kika yi ba laifi ba ne, Ladidi.
Sannan kuma yayi Sidi, na fahimci wani abu ɗaya bayan faruwan hatsarin nan nata. Wannan ba wani abu bane, illa son Maina da take yi. Babu wanda ake kishi sai wanda ake so.
No, da Allah kar ki kawo mana wannan maganar ana.
Dole mana in faɗi haka. Idan har kishinsa zai barazanar raba ta da lafiyarta, to lallai kuwa soyayyar da take masa ya kai kololuwa.
Wato na kirawo ka ne saboda ina son mu yi magana da kai. Domin ina son in sani shin da gaske kana son Batula kuma za ka iya aurenta a kowane lokaci?
A sosai sosai Hajiya. Kuma ko yanzu aka ce in fito a shirye nake.
Alhamdulillah. Dama ina so mu yi magana ne akan auren ku da ita. Domin gaskiya ni na fi son kai ka aure ta. Don haka na sa ta kori wani wanda yake zuwa gurinta, wato Dr. Hashim.
Na godiya da wannan karamcin, kuma insha Allah ne ma zan biya halaccin da aka yi.
Haka ne. Amma na kirawo ka ne saboda ina son na tambaye ka akan wata magana da take yawo.
To, ina ji.
Bincike ya halatta a neman aure kamar yadda shari'a ta buƙata.
Gaskiya ne Hajiya, haka ne zai sa a samu daidaito a zamantakewar aure na har abada. Ba cuta ba cutarwa.
Kuma ni kusan abubuwa na da nake yi gaskiya a buɗe nake yin su. Ba na kumbiya kumbiya. Don haka ko magana aka zo aka gaya min ban cika yadda da ita ba har sai na gani da idona ko na ji da kunnena.
Wannan shine adalci.
To ina son tambaye ka wani abu, kuma ina so ka yi min adalci, ko in ce ka yi kanka adalci, ka gaya min gaskiya.
Insha Allah.
Maganganu suna yawo akan cewa Alhaji Musa ba shine mahaifinka ba, shi mahaifin Na'ima ne. To ina son sani waye mahaifinka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga da yadda Na'ima ta dawo.
Abin da abin wai ya aka abin ya faru?
Wallahi ni ma dai ina zaune na ga ta fita cikin fushi. Ta ja mota ta yi gaba. Daga nan ne kawai sai na ji labarin gata a asibiti.
Shi sa dama ba a so in mutum yana cikin fushi a bar shi ya tuka mota ko ya fita wani wajen. Saboda wani lokacin hankali bushewa yake.
Gaskiya ne.
Allah ya baki lafiya.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
Sannu.
Mun gode sosai.
Zan je amma zan sake da
To shi kenan. To
Mun gode sosai. Allah ya bada lada, mun gode sosai.
Yau Babu Garba, abin da yake faruwa kenan. Kuma wallahi kafin wannan hatsarin ya faru, a ita kanta Na'iman sai ta fita. Tunda kaga a gidana take, ba wanda ya san inda take, kwana 10, sati 2 ta daɗe. Wannan ma fa shekaran jiya jiya ta dawo gidan nan. Ba wanda ta gayawa, hatta mahaifiyarta ba ta san inda take ba. To, na ɗauki kafa na je na samu yaya da na gaya mishi, sai ya banza da maganan, ya ce wai menene ruwan shi, kar a takura wa yarinya. Da ta dawo, akwai lokacin da ta dawo ina mata magana. To, idan ta dawo din ma, in mun zo muna mata magana da ni da mahaifiyarta, to abu ne da yaro yanzu yana tana ganin har kamfani ne da ita.
Ana mata magana ma sai ta ce a ta tafi kaza, akwai wanda zai ta tafi seminar, ta tafi. To ka ji abin da ya faru. Ba mu san kan kwata-kwata, ba mu san me yake faruwa ba. To dai abin da yake faruwa kenan. To shikenan, zaka zo zuwa next week zaka zo. To ba damuwa. Allah ya kai mu ya sa anti. To shikenan.
Assalamu alaikum.
Allah ya kawo ka lafiya. Yau sai an jima.
Maina.
Ya ake? Akwai
Eh, ai shi yasa ban ma kashe wayan batun a hanya.
Me ya faru?
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Wannan hoton kuma da kake gani, shi kuma in ka lura za ka gani kamar an ɗaura aure ne ko kuma ana shirin ɗaura aure ne dai, amma abu ne dai wanda ya shafi biki.
Tabbas wannan hoto ne kamar pre-wedding ko kuma an yi aure. To amma kuma nan da bata da lafiya shi ne ai ba ɗaura auren ta.
Wannan shine dai iya gudunmawar abin da ka sani na yi.
Ina so.
Okay.
Hello? Hello, Hajiya. Yauwa, na ce kina asibitin har yanzu ko kuma kina gidan Yaya Sidi? To ga nan zuwa, akwai magana da nake so mu tattauna. Eh, magana ce muhimmiya. Eh, magana ce muhimmiya. To, gani. Bari in samu mahaifiyarta.
Shikenan.
Na gode.
Ni na yi bakin ƙoƙari na ko?
Well done. Za ka ji ni.
Ba damuwa.
Tabbas hoton da aka tura na mace da wanda za ta aura. Shin waye wannan? Shin Na'ima aure za ta yi ta bar ni? Duk irin wahalar da na sha a kanki. Anya Na'ima kin yi aiki da hankali kuwa? Ni abin da ma ban fahimta ba, auren aka yi ko kuma shirin auren ake yi? Ga ni nan an fito da ni in sha iska daga inda aka ɓoye ni. Bayan an kama ni, ban ji ba, ban gani ba. Ina ga kawai me zai hana in su kwani dokin nan da gudu tunda na yi musu nisa. Sai dai kuma suna da bindiga, za su yi harbi na su kashe ni. Wai shin me ma na yi ne aka kama ni aka rufe ni? An zalunce ni, an cuce ni. Allah ya saka min.
Daga ina kake?
Haba Zubaida. Yanzu rashin mutuncin ya kai ni in zo ki titsiye ni ki tambaye daga ina ne?
Ina kake? Ai babu yanda ban lallaba ka ba. Ka ƙi fuskanta ta, gwara in fito maka a yanda za ka gane. Wurin waccan shegiyar yarinyar ka je a asibiti ba?
Zubaida, wai me ke damun ki ne?
Na faɗa. Me haɗin ka da ita? Ko kuma ƙanwar Gwaggwo ce?
Goggo?
Eh, Gwaggwo Asiya.
Zubaida, sunan mahaifiyata ke kama haka?
Na faɗa. Na faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Zubaida, har kin kai ki ambaci sunan mahaifiyata?
Na faɗa a samun gas. Ƙanwar waye ni da kai? Ko kuma ƙanwar uwar wace ni da kai?
Tsakanina da ke kina mutunta iyayena, ina mutunta naki. Saboda maganar wata, ki kalle ni baki ji kunya ba, baki ji nauyi ba. Haba Zubaida. Haba Zubaida. Mace ce ke mai tarbiyya, mace ce ke mai tunani, mai kare haƙƙin wasu, ba ma naki ba.
Allah ka yi shirin shi.
Ni na sani. Wallahi na sani. In ba shaidan ba, ba abin da zai sa ki wannan. Zubaida, ina son ki, kin sani. Kuma ba zan daina son ki ba. Amma ina so in gaya miki, na sake ki.
Eh?
Ƙwarai. Ina so mu ɗan samu space a tsakaninmu. Wataƙila zai sa Mu gyara tsakaninmu.
Ka saken?
To wallahi kamar yadda ta cire min farin ciki daga cikin zuciyata, wallahi sai na kunsa mata bakin ciki ita ma. Na shiga uku yanzu, na shiga uku.
Na lura Na'ima kai take so, kuma na gane na yi kuskure wurin tursasa ta da sai ta koma gidan tsohon mijinta.
Babu yadda za mu canza waɗannan abubuwa.
Ko da ba mu canja abin da suka faru ba, amma za mu gyara abubuwan da za su zo nan gaba.
Kwarai kuwa, haka ne.
Saboda haka na yanke shawaran za ka auri Na'ima. Kwarai kuwa, saboda kar ta warke a zo a sake shiga wata sabuwar rigima.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka
Mijina mutuwa.
Hibba, ya kamata a ci dukanmu mun yi aure. Gara ne, kin ga na taɓa yin aure, mijina ne ya rasu. Kin ga baba yana yin complain akan wannan rashin auren namu.
Insha Allah anti zan gabatar da wanda zan aura nan ba da jimawa ba.
Da fara Alhaji Hadi ya nuna yana son ki, kika nuna ba kya son shi. Ga Hisham nan shi ma ya zo, shi ma still kin ƙara cewa a'a. Ko kina so mu jiƙa ki mu shanye ne? Kin ga ban gaya miki bane, amma baba ya riga da ya yanke mana nan da sati ɗaya, ya ce kowa ya fito da miji. Kin gani ina da wanda nake so, don haka ya rage gare ki.
To an yanzu ba ni da wani.
Baki da wani? To ba matsala, sai a samo miki a cikin dangi ko?
Kin ga dan Allah anti ina nema alfarma. Dan Allah bani in gabatar da wanda nake so.
Wannan magana shine magana da nake so na gaya miki. Gaskiya na san baba ba zai yadda ba, idan har ya wuce nan da gobe to gaskiya magana kin makara.
Soyayya daɗi, in so yayi so rayuwa na daɗi, amma wani san yanayin ba daɗi. Na zama 'yar gata.
Dr. Hashim, ina zan same ka? Ina zan ganka? Dr. Hashim, ina ka shiga?
Ya samuwa.
Salamu alaikum. Nasima, me ya faru?
Albishirinki.
Goro.
Mutumin da kika daɗe kike nema, kike so, kike ƙauna, ashe yana kusa da mu bamu sani ba.
Dr. Hashim?
Kwarai kuwa, yana gidan su Na'ima, ƙawarmu, ɗan uwan mamanta ne.
Ilimi na ya zame mun hujjata, nasabata asali na.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yellow, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Imana mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ɗanɗano,
Mai daɗin ɗanɗano.
Quick Active Curry. Ina uwar gida da amarya.
Uwar gida da amarya.
Ga Quick Active Curry.
Quick Active Curry.
Sai ku nan nemo naku.
Quick Active Curry.
Ku sanyo a miyar kuwa.
Quick Active Curry.
Dan ɗanɗanon girkin kuwa.
Quick Active Curry.
Mai ɗanɗano, ɗanɗano.
Quick Active Curry.
Uwar gida da amarya.
Ya kika ce?
Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder, sinadarin soye-soye kamar su meat pie, chin-chin, donut ya bazu. Saboda ku garzaya ku je ku nemi
Quick Active Curry.
Quick Active Baking Powder naku ne.
Domin neman ƙarin bayani, ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
Da more hajar ku. Imana daɗin ɗanɗano.
Haya, to. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Ga kamfanin da ke ta yayi a garin Kano, sun zama a ko'ina ana ce musu sun fi saura. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na mota ne kun sani, ai Asiya Gurbi suna nan a garin Kanawa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. In dai ana batu na import and export, ai Asiya Gurba akan barwa sun fi kowa. Yau Asiya Gurbi Kamfani sun zarce kowa. Su kamfanin suna da sauƙi maza da mata. Kamfani babba ko ake yayi. Odar motoci ko ake yayi. Kayan masarufi ko ake zance.
Ina cike da foundation yana nan, yana nan. Ina cike da foundation mai kula da yara. Ina cike da foundation mai kula da manya. Ina cike da foundation na kowa da kowa.
Jama'a barkanmu da Cikarin Bauchi Foundation. Foundation ne da yake jin kan yara. Foundation ne da yake jin kan manya. Mata waɗanda mazajensu suka rasu. Mutane masu ƙaramin ƙarfi na ko'ina. Cikarin Bauchi Foundation yana nan tare da su. A kodayaushe suna ƙoƙari su ga cewa sun saka wanda yake cikin damuwa cikin farin ciki. Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne da ya damu da mutanen jihar Bauchi. Wannan Cikarin Bauchi Foundation, foundation ne na retired controller customs MA Umar Cikarin Bauchi.
Me sa talakawa jin daɗi? Retired custom MA Umar Cikarin Bauchi, MA Umar zo Bauchi na kiranka.
Ina cikin foundation yana nan.
Duka ni ce na jawo maka wannan abubuwan da ya faru.
Ba laifinki ba ne, laifina ne da ban yi lissafi ba na taho.
Ya kamata a ce sai na tabbatar da komai zan gayyace ka.
Ina da wani shiri na daban na musamman akan wannan abubuwa.
Wani irin shiri kuma?
In lokaci yayi zaki ji.
Gashi yanzu har ka zo zaka koma Ingila, baka je kun gaisa da su ba Fatalle ba.
No, muna waya da su. Yanzu abin da za a yi, zan wuce airport ne kawai, daga can zan wuce sai wani lokacin kuma.
To, Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, sanu bawan Allah. Sanu, dan Allah a hotel ɗin kake aiki? Dan Allah guest ɗinku na room 307. Muna neman shi ne, mun je gidansu sai aka ce mana wai ya ɗauko akwatin shi ya dawo nan. Ba mu shiga ba, shine mai gadin su ya gaya mana cewa ya mantuwa a nan, ya dawo zai ɗauka. Dan Allah yana nan?
Oh, wanda yake room 207?
Shi ne.
Kama, ya yi checking out ɗazu. Ya ce zai ma je airport, daga wajen zai ma wuce London.
Eh? Nasima, me yasa baki gaya min tintin ba? Me yasa kika ma?
Ban sani ba ne. Ki haƙuri, ban sani ba.
Yanzu Nasima, ta ina zan fara?
Hajiya Safina.
Na'am Hajiya.
Wato na kirawo ki ne mu yi shawara. A shawarar nan da nake so mu insha Allah za ta zama mana alkhairi.
To, Allah ya sa alkhairi ce.
Wato kin san dai an da kayan lefan Sadiq ko?
Na sani.
To, shine nace in zai yiwu ki gaya wa dangin baban Maryama sai a nemi kayan da aka dawo da su, maimakon a kai su wani guri, a kawo su gidanku a matsayin na Maryama.
Kai.
Dama ni ita na fi so.
Abin farin ciki, abin alheri. Kai, Da na ji daɗi, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
da ba ita nake so. Amin ya Allah.
Abin ya yi daidai.
To haka nake so, ji an karɓa ana haɓa hannu biyu biyu. Yaya?
Batula ce.
Batula kuma?
Me ya same ta?
Wani ne ya zo ya tsaya da mota, ya sa face mask.
Yi mun bayani, me ya faru?
Sai ya ce ta shige motar. Kawai sai ta shige.
Kuma bata ce miki komai ba?
Ta ce wa idan na zo in ce muku wai, don ka tambaye ta wai in ce muku wai ban ganta ba. Kuma na ce mata wai ta yi sauri saboda kar su yi dare, saboda barin garin za su yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, daina kuka. Bincike kayan ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu Na'ima. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Sannu sannu. Wato Na'ima, na yi mana maganin matsalar mu.
Matsalar mu kuma?
Ƙwarai ka. Na saki Zubaida.
Ka sake ta?
Ƙwarai ka. Saboda haka kawai so nake ki koma ɗakin ki kawai. Saboda ba na son wani abu da zai sake sa ki sake wani dogon lokaci ba tare da kina ɗakin ki.
To, gaskiya yanzu wannan lokacin ba lokacin magana ba ne, kaga bani da lafiya.
A'a, ni dai dama na gaya miki ne kawai domin ki sani. Daga nan ma kada mu sake magana har sai kin samu sauƙi, ba matsala.
To, na gode.
Ina su baba suke?
Sun je sallah.
Ok.
Wannan wani abu ne da ya faru a baya, kuma a yanzu na gane kuskure na.
To ta zan iya gasgata ki?
Ko yanzu kake so, ka tura gidanmu kuma a ɗaura mana aure. Kuma a shirye nake mu zauna na har abada.
To alhamdulillah, na ji daɗi. Kuma a shirye nake da mu kasance da ke na har abada. Excuse me da Allah. Bari na masa kowa.
Okay. A'a, baka gana ana renovating ɗin gidan ba? Ai baba ya sa ana aiki. Ka bi ta nan wurin. Ai.
Hibba, gaskiya fa kin burge ni, saboda ban taɓa zaton zaki auri Hisham a wannan lokacin ba.
Me yasa zan aure shi dawa?
Ban gane ba.
Ina so ne kawai in buga wasa da kwakwalwar Hisham. Ba aurensa zan yi ba.
Me yasa?
Idan na shiga jikinsa ne kawai zan samu kusanci da wanda nake so. Ba zan taɓa yadda in yi asarar Dr. Hashim ba. Na shirya karɓar kowane irin yaƙi ne a kansa.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ka dawo?
Eh, na dawo. To, masoyiyata, ta yana za mu fara?
Ai duk yadda ka tsara masoyina, haka za ni.
Ba. Zan so ki kamar yadda ki manta da komai a duniyar nan. Ba abin da zaki dinga tunawa sai soyayyar nan. Zan baki kulawa da zaki ji ke da kanki zaki ji ta yi yawa. Sannan kuma in har ina raye ba zan taɓa bari hawaye kwarara akan gidanki ba.
Ah, kaga masoya.
Amma ni manaja, ni babban abin da yake bani mamaki. Tun lokacin da Hajiya Ni'ima ta hatsari, in dai zan kira wayar Zakar Zaks kwata-kwata baya ɗauka.
To ai na yi tunanin iya waya ta ce kawai baya ɗauka. Domin ni ma tun lokacin da abin ya faru na yi ta kiransa a waya, amma baya ɗaukan wayata. Amma ina ganin ba wani abu tun da dai ɗazu da na je asibiti na duba Hajiya mun yi magana da ita. Ta ce kar komai ya tsaya. Don haka ma ta ce na dawo nan ofis ɗinta na ci gaba da aiki.
Allah gafarta malam, wannan ita ce matsalar da nake ciki. Ko ina na je neman aure sai a riƙa kyarata da wannan kalmar ta cewa ba da aure aka haife ni ba. To me matsayin ma addini? Sannan ita wannan yarinyar da suka san labari na na gaskiya, akwai aure a tsakanina da ita? Wannan su ne abubuwan da suke damuna.
Gaskiya ne. To ina ga suna damun ka ne saboda rashin sani. In ma da wani a kewaye da kai wanda yake damun su, rashin sani ne. Alkur'ani ya faɗi komai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma farraɗana fil kitabi min shay'in. Ba abin da muka bari yana cikin Alkur'ani. To amma Allah ya halicci mutane yadda kaga siffarsu daban-daban, haka ganewarsu ma daban-daban. Wani ya ninka ka ganewa, kafi wani ganewa, haka ake. Duk wanda kaga ya damu da irin wannan yana gaya wa mutum magana, to iliminsa ne kaɗan. Wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki cewa ya yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. An fahimta ko? Ko annabawa da Allah ya tsarkake su, duk su babu wani mutum a cikin annabawa wanda ba nagari ba. To amma sun haifi 'ya'ya wasun su ba nagari ba. Me yasa? Wannan ce, don haka ya faɗa. Yana fitar da tsarkakakke daga najasa, yana fitar da najasa daga tsarkakakke. To amma abin da ba a gane ba shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya zalunci kuma bai yarda da zalunci ba. To tunda baya zalunci, misali zan baka dan ka gane. A duk wanda bai yarda da Allah ba da addinin lokacin, to kafiri ne, in ya mutu a haka wuta za shi. To amma a cikin wannan hikimar mu a daular mu ta musulunci, yanzu idan aka sami yaro iyayensa sun haife shi ba musulmi ba, shi da iyayen, amma bai balaga ba sai ya mutu, ba za shi wuta ba. Me yasa? Allah baya zalunci. Sai ya kai lokacin da shari'a za ta hau kansa bai yadda ba, sannan za a kama shi. To irin wayannan rikice-rikice sun faffaru zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali zan baka, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai da lafiya, sai ya bar wasiya ya ce idan na mutu kar wanda ya hau mumbari na. Akwai sahabbai da yawa a kewaye da shi. To a wannan rashin lafiya dai Allah ya karɓe shi alaihi salatu wasalam. To da aka zaɓi Abubakar ya zama halifa, sai ya je mumbari sabo, dan Annabi ya ce ka a hau. Da ya mutu Umar ya karɓa, sai ya hau na Abubakar. Da ya mutu Usman ya karɓa, sai ya hau wannan dai na Abubakar din. Da Ali ya karɓa, sai ya hau na Annabi alaihi salatu wasalam. Sai sahabbai suka ce ai ya Rasulullahi ya bar wasiya cewa idan ya mutu kar wanda ya hau mumbarinsa. Sai dai Ali ya ce ba na so ne in haɗa 'yan uwana rigima ta shafi musulunci, amma Annabi ba mumbarin hawa a huɗu ba yake nufi ba, yana nufin kar wanda ya auri matansa. Fahimta ce? An fahimce ni?
Sosai.
To mu dawo magana ka. To kaga yara misali 'ya'ya wanda aka haife su wanda ba ta hanyar da musulunci ya tsara ba, su a karan kansu ba su da laifi. Waɗanda suka haɗu mata mace da mijin da suka haɗu suka yi laifin, su ne Allah yake kamawa da laifi, amma 'ya'yansu ba su da laifi. Saboda wancan abin da na gaya maka, Allah baya zalunci. Ka fahimce ni? To su ma ɗin Ai lamarin Ubangiji akwai tsanani akwai sauƙi, tare suke tafiya. Ya danganta da wanda Allah ya rubuta maka. An fahimce ni? Duk mutumin da aka haife shi ta hanyar zina misali, to shi ɗan halal ne idan ya bi Allah. Duk abin da ya kiyaye, to zai iya riga limamin Makka ma shiga aljanna in Allah ya so. Ka fahimta? Saboda shi bai yi laifi ba, ba mutum ne yake yin kansa ba. Iyaye ne suke haɗuwa da ƙaddara Allah da hikimar Allah a sadu, kuma shi kenan sai a same shi. To saboda haka me nasa laifin shi? Allah baya kama mutum. Ka fahimta? Don haka duk 'ya'yan da aka haifa ta wannan fuska ba su da laifi, mutane ne daidai da kowa. Sai magana ka ta biyu ko? Neman ta za ka tafi ko? To neman ta halal ne, auren ku halal ne. An fahimta? Saboda ba ku sha nono ɗaya ba. Ko kun sha? To shi kenan aure ya halatta. Wannan kuma abu ka daina damun kanka. Ko haka ne ko ba haka ba ne, ba ka da laifi a wajen Allah. Laifinka kawai rayuwar da za ka yi ta nan gaban ka saba Allah shi ne kawai laifinka, amma ba wancan ba. Ya me sunanta kace?
Na'ima.
Na'ima ko? To ka je ka nemi auren Na'ima. Yadda tsarin musulunci ya faɗa, ka nemi soyayyarta, in ta yarda, iyayenta sun yarda, bisa ƙarin sadaki da sauran abin da shari'a ta yarda ɗaura aure halal ne. Ba ku da haramci.
Insha Yana.
Eh, ka fahimta? Yawa, idan abu ya kai tara, in akwai mai musu, ku ce a zo. Eh.
Na gode.
Yawa.
Allah ya sa.
Kaga Allah tabaraka wa ta'ala cewa fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayana. Duk abin da ka saba da shi zaka ga kullun sauƙi yake daɗe ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana saukan mada alqur'ani, har wani lokaci sai ya riƙa neman ƙarasa ma ayar kafin Jibril ya ƙarasa, sai Allah ya faɗi wannan.
Sosai.
Ya ce fa iza qara'nahu, kana karanta ya fattabi qur'ana, ka bi karatunsa, summa inna alaina bayana, mu ne kuma muke ganar da mutum. Dan ka yi karatu ba lallai ne ka gane ba, wani ya yi ɗan kaɗan ya gane, wani fal ne amma bai fahimci komai ba.
Sosai.
An fahimce ni?
Sosai.
Yawwa, to ba matsala.
Allah ya sa.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Nijar a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas, sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma.
Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Idan kuna so ku daina kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na kuna samun nishaɗi, to lallai ku garzaya Play Store ku sauke manhaja ta Aljazir Data.
Manhaja ce da aka iya siyan 1 gig MTN a farashin 198. Sa'annan kuma za ku iya siyan datan Airtel 1 gig a farashinsa 205. Idan ko kuna amfani da Nine Mobile, za ku same shi a farashin 165.
Wannan dalilin ne yasa nake tallata muku manhaja ta Aljazir Data domin ku samu sauƙi wajen siyan datar da za ku dinga kallon comedy na ba tare da kun siya data mai tsada ba.
Ga mutanen da ba za su iya rijistar app ɗin ba, ga nambar mu kamar haka. Ku kirawo, za a koya muku yadda ake rijistar.
Kuma za ku iya sayan cable subscription, DSTV, Star Time da dai sauransu. Aljazir Data ita ce manhaja mafi inganci da sauƙi a wannan lokaci. Ga mai neman ƙarin bayani, to ga lambobin wayar mu kamar haka. Sai ku ɗauka domin ku tuntuɓe mu a ci gaba da shagali. A more garaɓasa Aljazir Data App. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Gari mai da kuɗi gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Da kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa mu ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙin ku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos.
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria.
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Bayan tsawon shekara 8 muna fafatawa ni da Hard Time, ƙarshe dai gani ni da mijina, duk wasu matsaloli sun zama labari, kamar yadda muke faɗa wa masu saurare a cikin wannan shiri na Labarin Soyayya.
Barkanmu da dawowa. Babban ƙalubalen da aure yake fuskanta a yanzu shine an rasa sadaukarwa tsakanin ma'auratan. Idan miji ko mata suna yin wani abu da ba daidai ba, maimakon a gyara a ci gaba da zama, kawai sai a rabu da juna. Kuma a tsari dama ka san baka auri mutum 100% ba, ba shi da wata tawaya. Mu 'yan adam ne, hatta a gidan annabawa da manyan bayin Allah. An samu saɓani a zaman aure kuma an gyara an ci gaba da zama. Shin dokta, a wannan zamanin da muke ciki, kana ganin akwai wata mace da za ta iya tsayawa ta yi rayuwa da mijinta da yake da hali mara kyau?
Yanzu Labiba, me amfanin zamanki a gida har yanzu biki aure ba? Shekara da shekaru. Daga ki je bikin waccan sai ki je dinar waccan. Kin zama sangwama a gida shekara 10 baya. Duk ƙawayenki sun yi aure. Ke kuma kin zama ƙatuwa a cikin gida. Ke Labiba, ruwan ido da son zuciya duk shi ne yake sa ki wannan abu. Kwata-kwata ba kya son ki auri talaka. Ke sai mai kuɗi ko attajiri.
Lokaci zai yi, kuma zan yi auren da za ku yi alfahari da shi.
Dole sai kin canza ɗabi'unki. Gaba ɗayan ana aikin alkhairi ba kya so. Idan ana faɗa ba kya rabawa. Labiba, kina da girman kai, kina da ɗagawa, kina da irin wannan halayen za ki samu mijin aure.
Haba Anta Atine, yanzu saboda mahaifiyata ta mutu, kin dawo cikin gidanmu da zama, Anta Antine kike zagi na a gabana, kike cin fuskata.
Ba cin fuska ba ne. In kika gyara halinki, za ki aure, Labiba.
Kai, ƙasa ta lalace, mutane suna cikin wahala a rayuwar nan. Amma idan Allah ya sa kai dace da mata aure, to he ka ji natsuwa ko da baka da ko sisi. To ni dai matata, duk wani irin yanayi da na shiga, to ita ce kan gaba wajen ƙarfafa min gwiwa. Duk girman matsala ya ga tana nuna min ai wannan matsalar ba matsala ba ce. Na taɓa tambayar ta wai me yasa kike so na ne? Saboda gashi ni dai ba kyakkyawa ba ne, kuma ni ba mai kuɗi ba ne, kuma ni ba wani mulki gare ni ba. Wallahi baiwa Allah nan sai ce min ta yi, ai duk wanda ya aure ka a wannan rayuwar ya nuna ma ƙauna, to ya gama maka komai. Farin ciki ai mu ne za mu samu a kanmu, ba wai kuɗi ba ne zai iya samu mana da farin ciki. Don haka ni ce min ta yi, ko me na samu, ko na samu ko ban samu ba, to kai in yadda in yi dare kawai in tafi gida. Iya abin da ya ba mu, iya abin da Allah ya ba mu ya ishe mu. Dan yanzu haka wannan aikin da kika ga ina yi, ji nake yadda kika san gwamna ne ni. Wallahi kuwa. Wato kina ji baiwa Allah, ina baki labarin nan. Wallahi in dai Allah ya haɗa ka da mutuniyar kirki, ko kana da shi ko baka da shi, to ina tabbatar miki da cewa za ta kasance da kai cikin farin ciki da kuma nishaɗi da kwanciyar hankali. Kin san shi aure rufin asiri ne in dai kai shi domin Allah. Wallahi ina gaya miki wannan sana'ar da kika ga ina yi, babu abin da na rasa a cikinta. Alhamdulillah dai da ni da iyalina sai godiya Allah.
Allah dai ya sa mu dace. Amma baiwar Allah, talaka yana cikin wahala a ƙasar nan nake gaya miki.
Sadiq.
Na'am, Na'ima, ya jikin naki?
Da sauƙi. An ce Hajiya ta hana ku zuwa da kai da Batula ko?
Na'ima, in ban ganki ba ne ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba ne.
To kai sauri ka koma, kar a ganka aje a sanar da ita.
Batula ta zo?
Bata zo ba, lafiya?
No, ba komai, kawai na yi tunanin za ta zo ne, ko ta zo.
Bata zo ba.
Kin ga rashin lafiya ko iskokai suna hana mutum aure. Wa alaikum salam.
Baiwar Allah, lafiya?
Na'imatu, ke da kika mutu shekara da shekaru shi ne kika zo mana a kusurwa.
Ba fatalwa ba ce, Na'imatu ce dai da kuka sani. Ban mutu ba. Labarin yana da tsayi, amma kafin in baku labarin, ina Maina? Kun yi shiru, ina tambayan ku ina Maina? Ko ya mutu ne?
Maina yau ake ɗaura aurensa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawa?
Yarinyar da a garin ceton mahaifiyarta aka harbe ki. Eh. Na'ima? Ki zauna.
Ban ga ta zama ba. Dan Allah za ki iya raka ni gurin bikin?
Gurin ɗaurin auren nasa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lalle a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lalle babu shakka akwai kishi-kishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, duk zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shi ne na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya Sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lallai Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri. Domin shirin yana matuƙar kyau kuma lallai babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lallai wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lallai ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lallai Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri. Domin shirin yana matuƙar kyau kuma lallai babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lallai wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lallai ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki Yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lalle ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lalle za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lalle a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lalle babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lalle ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lalle za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha Tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryenmu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzun ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shi ne na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lalle ɗan uwa za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lalle babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba Za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lallai wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lallai Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri. Domin shirin yana matuƙar kyau kuma lallai babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lallai wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lallai ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lallai Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri. Domin shirin yana matuƙar kyau kuma lallai babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lallai wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lallai ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so Za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana ga so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lalle ɗan uwa za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lalle za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu a sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lalle a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa, wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lalle babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana ga so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzu ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shine na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa.
Lallai ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lallai za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya mai albarka da muka saba wato gwangwaje ku da sababbin wato shirye-shiryen mu. Lallai a wannan lokaci ma fa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin mun ƙara wato kawo muku sharhi game da wato wannan shahararren shirin mai taken suna Allura Cikin Ruwa. Wanda a yanzu haka Allura Cikin Ruwa an tafi hutu, kuma lallai babu shakka akwai ƙishi-ƙishin cewa an kusan dawowa. Mu kuma insha Allahu a cikin wannan tasha tamu mai albarka za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa da zarar an dawo haska wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa, mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu in dai har kuna bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, so za mu sanar da ku. So amma fa in dai har kana so ka kama ganin notification da zarar mun ɗaura sabon aiki, lalle yana da kyau wato ka danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai taimaka maka wajen ganin cewa a duk lokacin da muka ɗaura sabon aiki yake zuwa kan wayarka directly, ana sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Lalle za mu so ka danna hakan. So sanin kanku ne Allura Cikin Ruwa ƙayataccen shiri ne wanda mutane da dama suke kalla, kuma lalle wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa fa akwai fans da dama da suke matuƙar supporting ɗin wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka. Lalle na tabbatar da cewa ko kai ne ɗan uwa za ka so wannan shiri sosai da sosai, duba da ganin wato kalan kyau da yake yi. Ko da baka taɓa kallon wannan shiri na Allura Cikin Ruwa ba, daga zarar ka kalla lalle za ka tabbatar da cewa wannan shiri yana kyau kuma yana tafiya a kan tsari, wanda shi ma fa nan gaba za a iya dawowa a ci gaba wato da damawa da wannan ƙayataccen shiri. Duk da dai a yanzun ana damawa da shi, so amma har kawo yanzu bai kai wasu adadin viewers wanda za a iya cewa shi ne na farko ba. So dukkan alamu suna nuna cewa lalle wannan ƙayataccen shiri zai iya tashi ya kama tafiya sosai da sosai fiye da yadda ake tsammani kuma fiye da yadda ake tunani. Lalle Na'ima ita ce za mu iya cewa jarumar wannan ƙayataccen wato shiri, domin shirin yana matuƙar kyau, kuma lalle babu shakka shirin fa ya tara dubunnan masoya, wanda a kwana ɗaya sama da mutane 200,000 sukan iya kalli wato wannan ƙayataccen shiri. Lalle wannan ne yake nuni da cewa wannan shiri yana zafi kuma yana yi sosai da sosai, kuma masoya suna matuƙar son wannan ƙayataccen wato shiri na fa Allura Cikin Ruwa. Lalle ɗan uwa, za mu so ka gaya mana shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Me ya fi burge ka? Sannan me ya fi ɓata maka rai a cikin wato wannan ƙayataccen shiri na Allura Cikin Ruwa? Lalle za mu so ka rubuta mana hakan wato a comment section.